Na cikin faɗin duniya, musamman masoya dambe. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na musamman, inda yau za mu tattauna da Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto dangane da abin da ya shafi shahararre, ko in ce gagarumin damben mota da za a fara nan a cikin jihar Sokoto. Kuma muna so mu gabatar muku da 'yan jaridar da muke tare da su a daidai wannan lokaci. Muna tare da Jamash a Kano, muna tare da Al'amin Sokoto TV, 'yan Mazan Jiya TV, Dambe da Tauri, jaruman dambe duka suna nan, inda za mu gabatar muku wannan tattaunawa tare da su. Da farko, mai girma a ciyaman, muna maka barka da zuwa cikin shi wannan shiri.
To, ina muku barka da zuwa.
Da farko, abin da ya shafi shi wannan gasa ta mota, a inda mun ka tsaya tattauna mu ta ƙarshe da kai shine ka ce ba za ka ayyana rana da lokacin da za a fara wannan gasa ba sai zuwa nan gaba kaɗan. To, muna iya cewa lokacin da za ka bayyana wannan rana yayi ne yanzu?
Yau lokaci ya yi.
To, masha Allah, gare ka.
To, na ɗaya dai ina muku maraba da zuwa, ina kuma yi ma Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya bamu wannan dama. Dalilin kiran ku a yau, kowa ya ji za mu fara damben mota, Sakkwato za a yi damben mota. Amma ba a san yaushe za a fara damben mota ba. Sannan menene dokoki na yin damben mota? A'a, za a yi a ci mota. Dambe nawa ɗan dambe zai iya ci mota? To, shi a dalilin kiran ku yau. Duk abin da ya shahi damben mota da tsarorin damben mota da ba da mota da na biyu da na uku da komi, yau za a yi shi a ƙari. Wannan hirar da za mu yi a yau za ta zama shaida ko ta zama constitution ko reference ga duk wani ɗan kallo ko ɗan dambe wanda ka son ya jiya. Duk wani abu wanda ya shahi dambe za mu yi discussing ɗin shi a yau. So duk wanda adda wata matsala wadda zai ganin kila mun kauce ko mun wani abu ba daidai ba, shi in wani da wannan rana.
To, tambaya ta farko, yaushe za a fara wannan gasa?
Za a fara wannan dambe ranar Laraba 1 ga watan January 2025 in Allah ya kai.
Akwai takaitaccen takamaiman lokacin ƙare ta ko kuma sai abin da shi gasar ta ba da?
Kamar yadda ni muku alkawali, wannan dambe bai zai wuce sati 3. Ka san yanzu idan muka yi dambe muka ƙare, to za a samu special day, tunda muna fatan mai girma gwamna zai zo da kanshi shi ba da mota. So shi ɗaya ne abba zan ba ku tabbaci a kan shi ba. Amma dai tsawon dambe da ƙare dambe da yi ne, muna tunanin zai kwana 30.
To, bari mu bi maganar daki-daki. Kimanin 'yan wasa nawa ne za su fafata cikin ita wannan gasa da za a fara?
Kamar yadda ni maka bayani, 'yan wasa guda 24 za su yi wannan gasar. Saboda a Sokoto State muna da local government 23. Ƙungiyar Young Traditional Boxers Association za ta kawo representative na mutum guda. Domin mu samu equal balance, su koma mutum 24. Don idan mun basu 23, dole sai wani ya samu free. To, wannan dambe kuma babu magana free a ciki.
Na'am. Da yake to su 'yan damben sun ƙunshi ɓangarorin da sun ka hito. Akwai Jamus, akwai Gurmaɗa, akwai kuma Kudawa. To, ta ya za a yi a haɗa wannan wasa, sannan kowane ɓangare mi aka son da ya samu?
To, kamar yadda ni muku bayani, mu muna abu bisa ga ilmance, muna abu bisa ga yadda ya kamata a yi shi. Na ɗaya, kamar yadda ni muku wancan bayani, na diba mun yi research, yau watan mu 2 muna dambe a Sokoto. Based on the experience da 'yan damben da a gare mu da abin da mun ka sani, mun zaɓi 'yan dambe guda 12 mun ba Gurmaɗa. Mun kuma ɗauko guda shidda daga kudu, guda shidda daga arewa, mun haɗa su, su ma sun koma su 12. Dama most effective challenge shine two side. A lokacin da ni wannan bayani, na samu ƙorafi da yawa daga mutane, most especially daga arewa, don ita kudu ba mu samu matsala ba. To, duk wanda officials ɗin da mutanen da ke tambaya ta, na zauna na yi musu bayani. To, har ni ƙara cewa to ya kamata a ce za a ba arewa bakwai, a ba kudu bakwai. To, sai muka zauna muka ga idan muka ba Gurmaɗa 10, mun ka ba arewa bakwai, mun ka ba kudu bakwai, abin nan da muka ƙoƙarin mu yi avoiding Na wani kashi haɗu da wani in ba a kai lokacin quarter final ko semi final ba, it will occur, zai zo shi tabbata. To don haka muna da 12 wanga side, muna da 12 wanga side, zai ba mu easy access to everything. Allah dai shi ka ba da nasara. Allah ya san wanda ya ba mota. So duk wanda an kai baka iya canza abin da Allah yi.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ina tabbatar muku babu mai tara jama'a shi kawo abu wanda mutane su sabu karbuwa, wanda mutane a ganin an yi daidai, kuma a ce ya yi rashin gaskiya. Ni wannan abin farin ciki na ne, yadda wannan dambe ya karbu a duniya, ban ma yi wannan tunani ba. So abin da nika nema kawai, mutane su yi addu'a, su ba mu goyon baya. Muna da yaƙinin za a yi wannan abin lahiya kuma a kare shi lahiya.
To idan muna buƙatar fashin baki kan dalilin ba da wannan kason, abin da ya kawo wannan jayayyar da kake magana, me yasa an ka ba Gurmaɗa kaso mahi yawa?
Good. Dalili na shine, na zauna, ka san shi dambe aka su kashi uku. Muna da manyan 'yan dambe, muna da matsakaitan 'yan dambe, muna da samu yaran 'yan dambe. To da ni ɗauko manyan 'yan dambe na Gurmaɗa, ni ɗauko manyan 'yan dambe na kudu, ni ɗauko manyan 'yan dambe na arewa, sai ni gano cewa can in ka ce Ali Kanin Bello, ka ce Dogon Sani, ka ce Bahagon 'Yan Sanda, ka ce Autan Ɗan Bunza, ka ce Ɗan Aliyu Zaki, ina ganin duk wani wanda aka magana top class na 'yan damben arewa su ne ita ce. Idan ka zo nan ka ce Dogo Mai Takwasara, Bahago Mai Takwasara, ka ce Garkuwan Cindo, ka ce Ayan Tarasa, ka ce Wuta Wuta, Garkuwan Aliyaru, to ina ganin nan ma ka kai top level. Su Kudawa ma duk 'yan damben su matasa ne, duk manyan 'yan damben su sun yi ritaya. So kaga tun nan an samu deficiency na one group. To mu dawo, akwai lokacin, bari mu tuno muku wani abu. Lokacin da Ɗan Liti zai damben sarauta, ya kira duk manyan ga su zo, sai suka ƙi tafowa. Sai ya kira ni muna magana, ni ce mai chairman, ya ce ya kamata ko ga ƙwallo kana ganin akwai feeder club. Za ka ga kamar misali Manchester tana da feeder, tana da team B, tana da team C. So za ka ga every season za a ɗauko wanda a ɗan team C, a zaɓi mutum uku a maishe su team B. Za su ɗauko mutum B a maishe su team A. A ɗauko team A a maishe su cikin main regular club domin a ba yara dama. In ka lura, ta haka nan ne har yanzu ƙwallo asirinta bai tono ba. Ni ce mai kai trying waɗanga matasan. Ya ce a'a. Ni ce wallahi in dai za su yi abin da mutane ka so, za a kalla. Wannan shi ya giving back to Ramadan. Wannan shi ya hidda Sha'aban. Wannan shi a dalilin aka yi magana Ɗan Maki. Wannan shi an kai dalilin da aka yi magana wannan Alasan. So kaga in ba mu ba da dama yaran yanzu, bari in baka misali, akwai 'yan damben da ya kamata a ce sun samu ɗaukaka. Yanzu bari in baka misali na ɗai, kowa ya san Ɓare-ɓare, babu abin da Ɓare-ɓare bai a dambe. Kowa ya san Gali.
Kowa ya san Gali.
Eh? Ko in ka koma nan arewa, akwai mutane 'yan damben arewa da yawa waɗanda sun ɗaukaka, su Tula Shagon Tuwo, su Abban Roget. Kaga duk opportunity ya rahe su, saboda lokacin mu only consider manyan 'yan damben. Ga su lokacin su ya taho, amma an ƙi ba su dama su yi exercising patient ɗinsu, talent ɗinsu, har suka zo suka wuce. To yanzu duk su Ramadan ɗin ga ƙasan su suke yau, har sun haye su. Yanzu su Abba na kallo sun yarda da waɗanda yaran sun wuce su. So yana da kyau mu ba da dama mu ma, ta haka nan aka ɗaukaka. Yanzu na ga akwai Bahagon Ramadan, Akwai Bahagon Alasan, eh? Yanzu lokacin da su Ramadan ka ta Bahago ne will be there. Bahagon 'Yan Sanda is going, Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda is here. You understand? Da Dogo Mai Kutara is going, Bahago Mai Takwasara is there. Yanzu shi ma na ga yana da Bahago. Audun Tunga is going, kane ne is coming. Zai Bahagon Zayana is going, a ga Bahagon Dogon Zayana nan. So this is how we make, ya kamata a ce muna yi, muna ba kowane equal dama, equal opportunity. Idan ma za mu yi damben da muka son mu yi, su waɗanga maɗin za mu aje su, mu ɗauko waɗannan younger ones, su ma mu yi introducing ɗinsu don su hito a san da su.
Wannan gaskiya.
Wannan shine hujjata ta yin haka.
Cikin maganganun da ka yi da sun kaɗan ta da ƙura, ranka ya daɗe, shine maganar manyan 'yan dambe da ka cire a waɗanga da kake magana, Dogo Mai Takwasara, Ali da sauransu.
Yayan Tarasa.
Ana ganin kamar su ne gishirin damben duk gasar da aka yi.
To.
Su kuma specifically mi dalilin cire su?
To, bari in baka misali. Dogo Mai Takwasara, yau idan ni sashi damben motar nan, bayan Ali, maybe a ce da Dogon Sani, duk yaron da zai dambe da shi ko kudu ko arewa shina da fargaba. In ka dibi Ali Kanin Bello yanzu, waɗanga yaran na Gurumada, in bayan ya hayya ko Dogo Mai Takwasara ko Garkuwan Cindo, da ka ɗauke waɗanga, Ali bai da abokin dambe. Duk wanda za ka haɗa da su yanzu, kana haɗa Ali Kanin Bello da Bahagon Zayyana, kana haɗa Ali Kanin Bello da Tabara, kana haɗa Ali Kanin Bello da Aljanin Yahayan Tarasa. So kaga babu equal abin ga clarity. So su dai sun ci mota, sun ci mota, sun ci mota, sun ci mota. To this time around muna son a ba matasa dama su masu ɗaukaka. Ba mu son mu kashe al'adar, mu riƙe, mu yi taming ɗinta wuri guda. Su ma with time za su. Yanzu Bahago Ramadan is coming. So in ba haka Autan Dan Bunza yi ba, Autan Dan Bunza haka yi, ya yi giving birth to Ramadan, ya yi giving birth to Dogo Messi, ya yi giving birth to Bahago Ramadan, ya yi giving birth to Dan Bici. Yanzu in ka koma za ka ga Autan Dan Bunza alone shina da yara waɗanda ya grooming sun kai 10, kuma su ake magana yanzu. Su Kaddara te suwa suwa. So this is what we want. We want those that are not there, sun yi nasu lokaci, su ba yara dama. Kuma yanzu wannan mota da nake gaya maka da wannan pattern na dambe, idan aka yi shi, duk wanda ya ci ya yadda yanzu Najeriya shi babba ne. So kaga he is feeling belong. Kuma ina gaya muku, ku 'yan damben ga da an kasa damben mota, ku hito ku saki jikinku ku yi dambe, don mun ɗauko promoters, mun zauna da su, mun yi magana, za su yi promoting ɗinku, za ku yi musu talla, za ku samu kuɗi ga kamfuna. Saboda yanzu mu ma muna son mu yi updating culture mu da al'adar mu, kamar yadda masu fim da sauransu, da 'yan fim ɗin Najeriya, Nigerian film da 'yan Hausa film da sauran 'yan al'adu, yadda suka yi promoting kansu, yaran na benefiting ga kamfuna. Kuma wannan damben kamfani shida zai shigo gidan nan, kowane yana da target. Talent ɗinku da ratsa ku da irin kwarjin da kun ka nuna shi zai ba su dama su ɗauke ku su da ku.
Wannan gaskiya ne. To, bari mu duba shi a damben kan shi da ka ayyana shi a matsayin na ƙananan hukumomi. Kamar shi zaɓe, wani lokaci akan zargi almundahana wurin haɗa zaɓen, wurin rubuta takarda da sauransu. Mi kun kai ya wani tsari kun kai wannan ɓangare na zaɓen dambe?
To, na daidai, ranar Laraba za mu hidda ɗan dambe guda 24. Idan muka kira 'yan dambe 24, za su hito nan gaban kowa, irrespective of kudu, arewa ko Gurmada. Idan suka zo, za mu rubuta sunayensu su 24. Za mu kira guda-guda ana kallo. Aljani Yahaya, za mu naɗe takardar shi. Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, za mu naɗe takardar shi. Zazu, za mu naɗe takardar shi. Ɗan Yalon Sukido, za mu naɗe takardar shi. Haka za mu naɗe kowa, za a watsa su tsakan hili gaban kowa. Idan muka watsa, dama ina gayyata ciyaman na Gurumada da sakatare ne su yi attending wannan bikin. Ina gayyata Tanko, daraktan Magana, shine ciyaman na kudu kuma shine ciyaman na ƙasa na duk al'adun. Shi ma on behalf of kudu nika gayyata te, shi ma shi zo min da sakatare ne. Ina gayyata Baba na 'Yan Kuzo na gehen arewa da nashi sakatare. Ina son duk ya zamanta suna nan, duk promoters ne na al'ada. Za mu yi abin ga a al'adance, don ba za mu bari al'adar mu ta lalace ba. Gaban kowa za mu naɗe takardun ga guda 24 mu watsa yi. Kamar yadda ni muku bayani, Local government 23 a cikin jihar Sokoto. Za mu riƙa mic, wanda duk muka gani cikin gidan dambe nan tare da mu, mun tabbatar da masoyi dambe ne.
Haka ne.
To ina wanda ya hito daga Shagari Local Government? Misali yanzu Al'amin Sokoto dan Shagari Local Government, yana da right ya daga hannun shi ya hito. Ina wani dan Shagari Local Government, maybe guda, don ka san yadda jidali yake, in wani ga Al'amin dan arewa ne, shi ma dan Gurmaɗa zai to ya ce shi ma dan Shagari ne. Za mu ce to ga kunan ku biyu, pet in Shagari Local Government shi na gare ku. Babu ruwanmu da arewa kake, babu ruwanmu da kudu kake, babu ruwanmu da Gurmaɗa kake. Ka tahi ka ɗauko ma Shagari Local Government ɗan dambe. Yanzu misali Al'amin yana ba'ari, yana ɗan Shagari Local Government, sai ya ɗauko ma Shagari Local Government Bahago Mai Takwasara. To Al'amin zai aje kaya na arewa ko na wani abu, zai yi facing Shagari Local Government. Kuma duk wanda a masoyi dambe, duk wanda a ɗan Shagari Local Government, farin ciki ne Bahago Mai Takwasara ya ci ma Shagari Local Government. So wannan shine tsarin da muka yi. Idan an kira Tambuwal, to dan Tambuwal, in ni ga dama ni ina iya cewa ni dan Tambuwal ne. To in akwai wani dan Tambuwal, shi ma zai zo, sai mu ba dan Tambuwal dama shi shiga cikin hilin nan shi ɗauko ma Tambuwal ɗan dambe. Haka za mu yi sai an tabbatar da kowane. So da an ɗauko Bahago Mai Takwasara daga Shagari Local Government, za mu ba shi jersey da pickup na Shagari Local Government. Za mu introduce ɗine ga duniya, ba Gurmaɗa ba ne, yana representing Shagari Local Government kuma ɗan Shagari Local Government. Za mu ɗauke shi, su yan Shagari Local za su kai shi wurin ciyaman na ƙaramar hukuma. Duk abin da ya kamata a taimake shi, za a taimake shi. Zai zo representing Shagari Local Government.
To mai girma, mun fahimci wasu irin abubuwa da ake canje-canje na kamar ana shata layi ko kuma a yi amfani da alamar nan ta rashin nasara ko kuma nasara, shine yes or no a turance. Shin akwai wani tsari da kuka yi akan wannan ne?
Wannan Damben kowa ya buɗe baki ne ya jiya.
Kunne dai.
Kowa ya buɗe baki ne da kunne ne ya jiya da idanun shi. Dambe dai ne wanda mun ka ce mutum 24 za su yi. Da an taka first round, za a tudda mutum 12 daga cikin wannan dambe. Mutum 12 za su yi proceeding, mutum 12 za su yi ta. 12 ga za mu sake haɗa su a tudda mutum shidda. Dambe nawa kenan? Dambe biyu. Mutum shidda ga za su koma bugawa a tudda mutum uku. Dambe nawa kenan? Dambe uku. In mun ga dama, na gaya maka, depending on yadda mun ga situation, muna iya kaɗa hutu, dambe dambe. Wanda ya ɗauko hutu automatically ya tai final. Su kuma waɗanga biyun su buga. Wanda ya buge wani, wanga ya zama na uku, kai za ka je kai final da kai da wancan. So a irin wannan dambe babu magana yes or no, babu magana wani shaya layi. Abinda muka nuhi sai an yi kisa. Baka cin mota irin wannan ka samu ɗaukakar zama sarkin yaƙin gwamnan Sokoto, gari na al'ada, gaban gwamnan jihar Sokoto, sannan a ce wai ka ci mota da yes or no. A'a. Namiji sai ya kai namiji, kowa ya natsu shiga ni jiki ne zai bai duk abin da kaka iya yi sai ka buge wani ƙasa sannan ka kauce. Idan aka yi na ɗai, aka yi turmi uku, ku saurare ni 'yan kallo, ku jiya da 'yan dambe. First ranar ku kowa za a yi turmi uku. Idan Allah ya kawo kisa cikin minti guda, shi kenan. Idan ba a yi ba, minti 3 za a je a sha ruwa a dawo a sake minti 3. Idan kisa ta faru nan, shi kenan. Babu magana ka sa ƙafa ka shuri ɗan dambe, babu magana ka sa kai ka shuri ɗan dambe, babu magana ka ɗunguje ɗan dambe. In ka ci, ka sa hannu ka buge ɗan dambe. In ka sa ƙafa laihi ne, in ka sa kai laihi ne. Ana ɗunguza a dambe is allowed. In dai
Labai, to maganar kafa ɗin nan dai muna son ka fito wa mutane, kamar yanzu kaga Dogon Sisko ai dan ba ne mai yin amfani da kafa.
To lalle kan yanzu ba
Kana nufin cewa idan ya shigo wannan gida dai kwata-kwata kafa dai ta zama haramun a tattare da shi?
a ta zama haramu a jikin shi.
Ƙarin bayani, shin kafa ƙasa ko har sama ba a yadda a shura ba? Wasu suna ba da damar cewa daga cibiya abin da ya sama an yadda a shuri sama, amma banda ƙasa.
To son kuka yanzu wani da ni da ku Ai duk stakeholders ne.
Eh, a yi kwata-kwata mai buga.
Duk zaman mu ci gaba muka ne.
Haka ne.
Shin ni gare ni, ku kun ga ya kamata, because duk abin da ka kawo matsala, ina so mu yi avoiding din
Eh, shi kafa dai baya bada matsala gaskiya, in dai probably cewa ba daga ƙasa ne, daga nan aka da ƙasan cibiya zuwa ƙasa ba. Amma dai a sama
Al'adar damben Bahaushe kuma babu Babu kafa dai asali tun taltal, daga baya ta zo.
Ana sa ƙafa. Shin A al'adance akwai kafa ga dambe?
Akwai kafa.
Daga baya ta zo.
Akwai kafa.
To, yan kallo, na baku wannan. Wannan issue na kafa, babu kafa, zan yi contacting waɗanda ya kamata mu yi contacting. Ranar da za a fara dambe za mu kawo muku matsaya akan wannan kafar da babu kafa.
Wannan gaskiya ne.
So kada mu yi, tun da ku ga ku kanku kun samu.
To, da yake lokaci yana ta tahiya, a girma ciyama, akwai matsala ta wadda take da muhimmanci, shine koyaushe ne maka magana ta alƙalanci, musamman 'yan kwanakin nan ana ganin cewa ana dan samun dan issue da masu hura wasa gidan dambenka. A ko ka ɗaukan ma wannan matsala mataki na magance ta?
Mun yi mata Mataki, za mu ɗauko professional referee daga Kano wanda zai zo shi busa. Wanda mun yarda da shi shine Colina a wurin referee.
Colina?
Colina. Na san
Shine Colina na dan Italy mai kwalkwalin kai ba?
Italy To, in Allah ya so za mu kawo referee, professional referee. Yanzu haka duk ko shi wanda za mu kawo bai san da mun yi da shi ba. Za mu zauna mu diba wanda ya iyawa, wanda zai yi ƙoƙari, wanda zai maintain abin ba tare da an samu matsala ba. Za mu kawo shi nan, za mu biya shi, za mu ba shi wurin kwana, zai muna aiki wanda ya kamata. So issue na officiating wannan babu matsala. Sannan abu na biyu, idan za a yi dambe, muna da coaches ɗin da muka ɗauko waɗanda za su kula da affairs na ɗan dambe. Ɗan kallo in ya shiga ciki ya samu ɗan dambe kuɗi, mun yi disqualifying ɗan dambe. In ka shiga ciki ka ce ga wani magani da za ka bashi, mun yi disqualifying ɗinka. Kai in kana da wata matsala, kai ɗan kallo, ka kira coach ɗin wanda zai dambe. Yanzu kamar Gurmaɗa suna da coach. Shi coach yana da iko shi kira ɗan dambe ne, shi na da iko shi shiga shi magana da shi. Ko shi akwai level ɗin da bai shiga cikin gidan filin dambe. Ba a shiga a samu ɗan dambe kuɗi. Ba a shiga in an buge ɗan dambe a yi kuwa. Mun ce al'ada, muna son mu yi respecting al'adar, muna son mu kawo abin da ba a taɓa yi ba, na gaya muku. Idan ana wrestling ko ana World Cup ko ana gasa ko Champions League ko mi, in an ci baka taɓa ganin ɗan kallo cikin hili ba. Kana da right, akwai dama ga ko ina kai celebrate. Idan makaɗi zai kewa da shi, kana da right ka bashi duk abin da aka dama. Kada wani ya to ya challenge integrity ɗinmu. Yawan yi muna magana zai samu disqualify ɗan dambe. Akwai ɗabi'u, ɗan dambe sun san ƙa'idodinsu. Mu mun haɗa mu ƙa'idodinmu. Wannan ƙa'idodi most especially sun yi kyau ga 'yan kallo.
To, bari mu yi magana al'adar nan da ake cewa inganta al'ada. Akwai jita-jita, ko in ce alamu, cewa kun ce za ku ko irin yanayin shiga ɗan dambe a wannan gasa za ta canza daga askin su da irin yadda suke hitowa su yi dambe. Wannan magana gaskiya ce ko kuma jita-jita ce?
Gaskiya ce. Duk ɗan dambe wanda adda waɗannan kice-kice, ba za mu ce ɗebe abin shi ba, amma dai ba zai shiga hili da su ba. Mun yi provision na hullunoni waɗanda za mu ba su su sa idan kana da irin wannan askin da babu su. In ka ƙare damben ka, ka ɗebe ka tai can kai ta haukarka. Amma na faɗa maka, by the time da za mu zauna mu yi rules and regulation na dambe, don 2025 na January akwai zaman da za mu yi mu shugabannin ƙungiyoyin dambe da kuma su shugabannin ƙungiyoyi na 'yan kallo. Za mu yi ma dambe constitution. To, ina ɗaya daga cikin wanda ka challenging na wannan abin, so za mu yi abrogating ɗin shi. Za mu mai da walki, za mu mai da abubuwan nan namu.
Aka yau.
Na wadda a gani ka gani kaga purely tradition.
Wannan gaskiya ne.
Saboda muna da minista ma ta culture, kuma minista ta culture yan arewa ce, yan jihar Katsina ce, kuma ita ma ta san abin da al'ada. So muna son ta yi ƙoƙari a maintaining wani al'ada.
Wannan gaskiya ne.
To, mai girma dai ina so in ce wannan kamar sako ne ka tura mata ta sa ido za ta kalli al'ada tsagwaro a jihar Sokoto.
A jihar Sokoto. Ita ma za mu gayyato ta ran da za a final.
To wannan kana nufin goron gayyata ce kenan kamar? To.
Za mu gayyato minista ta zo nan Sokoto ta yi demonstrating, ta ga yadda za a putting physical. Na baku wannan assurance.
The Minister of Culture and Tourism will be in Sokoto for the final dambe that is taking place in Sokoto State.
To yallaɓai, shi wannan wasa ya dama akwai na ɗaya da na biyu da na uku ne ko na ɗaya ne kawai?
A'a, akwai na ɗaya, shi zai ci wannan mota ta mai girma gwamna. Na biyu zai ci mashin sabo wanda ake sa ma wuta, it cost 1,500,000. Na uku zai ci miliyan 1 in babu na hudu. Amma idan da na hudu, to na uku zai ci 500,000, na hudu zai ci 250,000. Akwai best player, akwai most entertaining player, akwai most disciplined player. Duk suna da prizes ɗin da za mu ba su waɗanda ba a yi determining ba. Muna so waɗannan prizes ɗin mu ce muna iya cewa Commissioner of Local Government and Chieftaincy Affairs shi to shi ba wannan prize. Muna iya cewa Commissioner of Sport shi ba wannan wanga prize. Muna iya cewa Commissioner of Culture and Tourism shi ba wannan prize. Best friend of governor shi ba wannan prize. Most what chairman na party na APC na Sokoto State shi ba wannan prize. So wannan it will be determined, za mu zauna mu ga possibility ne.
Masha Allah. To, muna godiya da ka ba mu lokacin ka muka tattauna da kai cikin wannan shiri, kuma muna muku fatan alheri. Allah ya sa a yi lahiya a ƙare lahiya.
At least kullum in muna interview da ku ba mu taɓa sa turanci.
Za mu yi, ai wannan Hausa ce, ba mu in dai akwai wani abu yanzu za mu yi turanci insha Allah.
To.
Sai mu tafi na turancin ko?
Za mu je.